Da ta ce ba ta son ku dinga zuwa gidanta, sai a daina zuwa.
Ka fifita matarka a kaina kenan.
A'a, tunda ba ta so, don Allah a ƙyale ta, a daina zuwa mata.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko?
Eh umma, ke mahaifiyata ce.
Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu nan.
Umma, yaushe zan iya zama ba tare da Fatisha ba?
La ilaha illallah.
Ai ba zan iya rayuwa ba ita ba.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, kina tunanin mafarkin da ke zai zama gaskiya ne? Lil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Me yake damun ka, Ibrahim? Mu fita daga cikin gidan nan? Idan ba mu fita ba, me za a yi mana?
Ai gidanta ne.
Ba za mu fita ba. A yi mana abin da za a yi mana a gidan nan. Ba za mu fita ba. Idan ba mu fita daga gidan nan ba, akwai abin da za ku yi mana ne?
Ƙyale shi, na san cikin haicin da yake ba cikin haici ne. Rabu da shi, ba cikin hankali.
Lallai matan nan muguwar matsafiya ce. Tsafin ki yayi yawa, ko bori kika koma ne ba mu sani ba. Eh?
Ya haƙuri.
Wallahi tallahi ba zan yadda ba, umma.
Ya haƙuri.
Ba za mu yadda da wannan cin mutuncin ba. A gabana?
Ki haƙuri, ki rabu da su. Ba cikin haici ne, na gaya maki.
Wai kai meye matsalanka a rayuwar nan ne?
Ba haƙuri, ba cikin haicin shi. Ya haƙuri, ba cikin haicin.
Fatisha. Gungwarman matsafa. Kin ji inda tsafi ke ansawa mama.
Ya haƙuri, mu ce ɗauki kayan ki mu ce.
Umma, sannu zuwa.
Ina wuni.
Mu je ciki, Fatisha.
Sai na yi miki. Matsafa kawai. Ko mu je warki ke ne. Eh, ko kanwa ku kwana ce. Matsafa kawai.
Ka ji bige mun mama na fa.
Wannan ai ke din za a dinga yi wa eh ba ma kunyan fuskan uwa, wannan wani irin bala'i ne. Ɗauka. Ina zan ɗau wannan haukan ba da ni ba wallahi.
Umma, kin ga yarinyar nan ta takura min, wallahi tallahi cewa ta yi idan ban bata kuɗinta ba sai ta ci mani mutunci. Ta ce ta bani rana ɗaya tal kawai in nemo mata kuɗin ta. Ina zan samu kuɗin, umma? Ban da komai yanzu, wallahi komai ya ƙare.
Sa'adatu, saboda 100,000 ba za mu wulaƙanta ba. Ki yi haƙuri. Zan ɗauki sauran gwalagwalai na da suka rage. Da abubuwa na in kira Dillaliya in bata asida. Idan aka saida, kin gane, a haɗa 100,000 ta a bata, ai ba za mu wulaƙanta ba saboda 100,000.
Amma to ma yanzu umma, an kika tattara gwalagwalan aka siyar, muna fa da buƙatan kuɗi fa umma. Idan muka siyar yanzu muka bata kuɗin, ina za mu samu kuɗin da za mu kuma bin malaman? Muna da matsala fa babba.
Ba komai. Za mu je gidan Khalil, ni da kaina zan taka. In ta saki gaba mu je. Sai ya ba mu kuɗi dole shi.
Wallahi sai dai ya ba mu, in ba haka ba ta kayan jikina na fara siyarwa wallahi umma. Sai dai ya nemo mana kuɗi gaskiya.
Ba matsala, insha Allah, in Allah ya yarda zai ba mu kuɗi dole shi.
Kuma dole mu bi malamai dan muna da matsala umma. Akwai matsala babba.
To in ban bi malamai ba, mu ba za mu bi? Abin da ya zama mu dole. Dole ne mu bi malamai. Ba matsala, kake damu. Insha Allah gobe zan aika a kira Dillaliya.
Yau dai zan ɗan fi ɗan fara.
Yau za ka fara?
Ayi mana, gashi nan an cinye ki sau 100. Ni sau biyu fa aka cinye ni.
A'a, wannan ai ba daidai ba ne, kada ne kike yi wannan. A
Lallai.
Yawwa.
Tsaya mana.
Wai ba ni na koya miki ba ne?
A'a. Wai wane yake buga ƙofa kamar zai karya? Ko kai da wani ne zai zo?
A'a, ni ba wanda ban yi magana da kowa ba.
A'a. Ya ake ta bubbuga ƙofa haka ake buga ƙofar mutane a zo gidansu?
To ko dai in je in duba.
A bara dai in je in duba. Ka sani ko mace ce? Ka ji ka. Kai! Waye haka? Ha'a!
Matsa mu shiga.
Ina za ku je?
Samu waje mu shiga.
A'a, dakata an ta sa'a da gaskiya ki dakata. Ba inda za ku shiga a nan, ba ku da wani sauran muhalli a nan wajen.
Ke Fatisa, baki isa ki mara rashin kunya ba. Ko uwarki bata isa ta yi mara rashin kunya ba. Na ƙyale ki ne kawai saboda ganin zumuncin da ke tsakanina da uwarki.
Kai, Hajiya uwata kuma kai, na kin yi ƙarya Hajiya wannan.
Hajiya ce take miki ƙarya? Eh?
Ya mana, maƙarya ce mana ko an yi ƙarya ne? Ai kun yi yadda za ku yi ku fita da ni daga cikin gidan nan kun kasa ne, ba yanda kuka iya da ni haka za ku banni. Haka za ku banni.
Lallai kin cika mara mutunci. Haka kike? Ashe ke matsafiya ce ba mu sani ba. Dukkin bikin lauya mana dan uwa kin tsafe shi baya ganin kowa sai ke, baya jin maganan kowa a kunnen shi sai ke. Ashe haka kike?
No wonder. Ai idan tsafin ne ai a wajen ku na koya. La, a wajen ku na koya tsafi. Waye? Ha! Na'am? Ga su na kana gani? Zan zo ta ɗaga min hankali?
Ibrodo, kana ban mamaki.
Khalil, yanzu kana kallo wannan matar taka mara mutu. Ta nema mu wulaƙanci.
To umma me taimako? Kin ga ku ka jawo kanku. Tunda ta ce ba ta son ku dinga zuwa gidanta sai a daina zuwa.
Ka fifita matarka a kaina kenan.
A'a, tunda ba ta so dan Allah a ƙyale ta a daina zuwa mata.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko?
Eh umma, ke mahaifiyata ce.
Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu nan.
Umma, yaushe zan iya zama ba tare da Fatisha ba?
La ilaha illallah.
Ai ba zan iya rayuwa ba ita ba.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, kina tunanin mafarkin da ke zai zama gaskiya ne? Lil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko kubutan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Me yake damun ka Ibrahim? Mu fita daga cikin gidan nan? Idan ba mu fita ba me za a yi mana?
Ai gidanta ne.
Ba za mu fita ba. A yi mana abin da za a yi mana a gidan nan. Ba za mu fita ba. Idan ba mu fita daga gidan nan ba akwai abin da za ku yi mana ne?
Ƙyale shi, na san cikin haicin da yake ba cikin haici ne. Rabu da shi ba cikin hankali.
Lallai matan nan muguwar matsafiya ce. Tsafin ki yayi yawa ko bori kika koma ne ba mu sani ba.
Eh? Ya haƙuri.
Wallahi tallahi ba zan yadda ba umma. Ba za mu yadda da wannan cin mutuncin ba. A gabana?
Ki haƙuri, ki rabu da su. Ba cikin haici ne na gaya maki.
Wai kai meye matsalanka a rayuwar nan ne?
Ba haƙuri, ba cikin haicin shi. Ya haƙuri, ba cikin haicin.
Fatisha. Gunguwar matsafa. Kin ji inda tsafi ki ansawa ma.
Ya haƙuri, mu ce ɗauki kayanki mu ce.
Umma sannu zuwa.
Ina wuni.
Mu je ciki Fatisha.
Sai na yi miki. Matsafa kawai. Ko mu je uwarki ke dai. Eh, ko kanwa ku kwana ce. Matsafa kawai.
Kaji bige mun mama na fa.
Wannan ai ke din sa ta kai wa. Eh, ba ma kunyan fuskan uwa. Wannan wani irin bala'i ne. Na zan ɗauka. Ina zan ɗau wannan haukan. Ba da ni ba wallahi. Ina.
Hajiya Safiya, baki ya kika ga gidan, baki ce komai ba. Ya yi miki mu ci gaba da zama haka ko kuma mu nemi wani wanda ya fi wannan?
Komai Hafiz. Ai na gaya maka ina son ka. Kuma duk inda ka ajiye ni ai zan zauna. Kuma ai gidan nan ai yayi.
To alhamdulillah, na ji daɗi, na gode da wannan magana da kika gaya. Sai dai mai fatan Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara danƙon soyayya ko? Kuma Allah ya miki albarka.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Ikon Allah. To. Ikon Allah.
Me haka zaki shigo mutane gida ko sallama ba?
Munafiki, a nan kake saboda kayi amarya shine ka guje ni. Ko? Shine ka guje ni. Ko ka sanar min da cewa za ka yi auren ma. Eh? Gashi ka samu gida. Ka yi gida sai ka dawo sabon gida. Wai kai ga ka ɗan iska da kai da amarya. Tsohuwar kwantukwan. Au, saboda dama za ka yi aure, za ka yi sabuwar amarya, shi yasa ka guje ni ni?
Ke yanzu au do zan yi aure sai na ma sanar da ke cewa zan yi aure?
Kwarai kuwa.
Yaushe matsayin ke kai in zan yi abu ma sai na sanar da ke?
Au, saboda za ka auri wannan guntuwar karuwar. Shi ne za ka yi min rashin mutunci da ba za ka sanar min ba, za ka guje ni in daina ganin ka. Karuwa aka ce.
Kike kiranta karuwa?
Kwarai kuwa.
Kike kiranta karuwa? Wannan ce karuwar?
Wayo, ya kashe ni. An faɗa karuwa ce. Karuwa ce. La ilaha illallah Muhammadu
Wannan wani irin iskanci ne wannan?
Karuwa ce.
Kin isa shigo gidana?
Karuwa ce.
Ki tayar da hankali?
Munafuka. An tayar maka. Karuwa ce. Ni ba zan isa ba. Karuwa ce. Sai ka sake ta.
Kin ga Karga mata karuwa ba.
Wallahi ƙarya. Wallahi ka kuma taɓa ni sai na hargitsa gidan nan gaba ɗaya. Tsohuwar karuwa an faɗa maka. Baka isa ba. Munafuka. Algunguma. Yanzu fa saboda za ka yi aure.
Dama a'a. A'a, ki tsaya. Tsaya. Bari in baka ni komai yau.
Yi.
Zan yi maka ni komai da ma Wulakancin da kike mun a cikin gida.
Karuwa an faɗa.
Kuma ke yasa kin isa ki shigo gida na kice za ki tayar mun da hankali?
An tayar maka da hankalin. Abin da ya fi hankali ma sai an tayar maka.
Sa'adatu!
Akan mace.
Sa'adatu!
Akan aure ba zan ɗauka ba.
Sa'adatu!
Karuwa ce an faɗa. An faɗa. An faɗa. Sai ka sake ta. Munafuka, algunguma, kin wani sun koyar da kai kamar wata mutuniyar kirki. Kin zo kin mallake min miji, kin maida shi kamar bunsuru, sai binki yake. Munafuka, tsohuwar karuwa, an faɗa, an faɗa.
Na sake ki saki uku. In kin samu miji ki aure ingo. Fitar mun daga gida.
Mummunar aƙida, mummunar aƙida.
Ki fita daga cikin gida na ce.
Mummunar aƙida, mummunar aƙida, mummunar aƙida.
Me ya zafi haka? Me yasa za ka sake ta?
Hajiya Safiya, ki bari. Ba dan saboda ke na saki matan nan. Akwai abubuwa da yawa da matan nan take mun wanda ta riga ta ƙure ni, ta kai ni bango ne. Babu yadda zan yi. Idan kin ga yadda wannan mata take matsa min, take takura na rayuwa, wallahi tallahi ta ba ta jin magana. Amma ni ba dan ke ne ba, na sake ta ne kawai ta je ni ma na samu na huta.
Mummunar aƙida.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba wallahi.
Ki bar da ita kawai. Haba. Haba. Kin dai ga dai abin da ta yi.
Mummunar aƙida, mummunar aƙida, mummunar aƙida.
Ya jikin nata?
Da sauƙi. Har kin je gida kin dawo?
Na je gida mana. Ni na rasa me yake damun mu ne, daga wannan masifan sai wannan masifan. Me yake faruwa da mu ne dan Allah dan Annabi?
Me kuma ya faru, anti?
Daga zuwa na gida na je na tarar da Faiz da matan da ya aura. Kaman jira na yake in ce kule ya ce min cas. Wai ina magana kawai ya zaro takarda, wai gashi ya sake ni saki uku.
Saki uku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ki yi haƙuri. Dama komai muƙaddari ne daga Allah, anti.
Yi haƙuri. Ni ba zan haƙura ba. Haƙuri.
Ba zan taɓa haƙura ba. Idan ya san wata bai san wata ba.
To me zaki?
Abu ɗaya ne kawai zai dakatar da ni yanzu shine rashin kuɗi. Da ya ci kurkuɗe na a guri ɗaya shine rashin kuɗi. Yanzu dan Allah zaki bani aron kuɗi?
Kin fi kowa sanin mijina talaka ne fa. Ina na ga kuɗin da zan baki?
Munafuka dama ai ko kina da shi ba za ki taɓa bayarwa ba.
Na sani ai. Ke bakin ciki ya fiye miki.
Ina son sa kai na wannan masifa kala kala kin ga aka na can da ma'amaryar shi ya ma manta da ni. Ga umma na tana kwance ba ta da lafiya saki uku bai min aka na zan sa kaina wannan bala'i ya ishe ni.
Samu labarin da abubuwan da suke faruwa da ke. Wannan dalilin ne ma ya sa na ce idan yanzu a samu na da malami na a asibiti. Idan kin shirya ko ba da ki je mu same shi ya da kuma matsalolin Allah ya zai magance.
Ni ina na samu kuɗi ban da ko sisi bari in faɗa miki na saboda tsabagen talaucin da nake yi har zanin ciki na na fara kaiwa kwantena ina siyarwa. Ko sisi.
Ni ina da za mu je gidan gida mu faɗi matsalolin ki zai biya mana kuɗi da duk abin da za a kashe duk ba mu kwantar da matsalar ki ta ce.
Mummunar aƙida, mummunar aƙida.
Sannan Hajiya, ya jikin ne?
Abdul ne mijina, baki gane shi ba?
Sannan Hajiya, ya sauƙin jikin? Allah ƙara sauƙi.
Anti Sa'adatu ce take kira na. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kai?
Anti Sa'adatu ne akan hanyar ta zuwa Katsina suka yi hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bata mutu ba Hajiya, bata mutu ba.
Hajiya, Hajiya, Hajiya. Ba fa mutuwa ta ba.
Hajiya bata mutu ba.
Kin ga ina waya take, bari in kira ki.
Ni makwabcin mijinta ne, kawai muna da ɗan mota sai na zo na wannan. Mijinta ne ya kai ta wajen wani likita ya cire mata.
Yanzu haka ne?
Yanzu haka
Kuma ta yi rashin ne kinga bari in je inda su wanda sa shi da dan ga halin da suke ciki.
Alhaji, an yi waya yanzu nan cewa Sa'adatu ta yi haɗari a cikin mota a hanyarta ta zuwa Katsina. Sannan kuma an kwantar da Fa'iza. Bata ma san inda kanta yake ba, wai mijinta ya sa an cire mata mahaifa. Alhaji, ga kuma Hajiya can a kwance. Suna buƙatar taimakonka, don Allah Alhaji ka je ka kai musu ɗauki.
Hajiya Amarya, idan na je me zan yi musu? Zan ba su lafiya ne? Ko ina da ikon in kawo musu da abin da zai same su kar ya same su?
Ka daina irin wannan magana.
Abin duk da ya wuce ya riga ya wuce, Alhaji. Dan Allah dan Annabi ka je, suna buƙatar taimakonka. Daga ita har 'ya'yanta.
Ina Khalil ɗin yake? Wanda ta raba da kowa don biyan buƙatarta. Shi me yake yi da ba zai je iga halin da suke ciki ba?
Amma Alhaji, duk abin da yake faruwa ka sani. Ka san cewa matar Khalil da uwarta sun riga sun raba shi da kowa a duniya, baya ganin mutuncin kowa. Hatta hajiyar mara yaushe rabon da ta gan shi a gidan nan. Kuma kaga sakamakon haka fa ta gamu da wannan hawan jinin. Gashi nan ma har jikinta, ɓarin jikinta an ce ya kusa mutuwa.
Wannan ai a sakamakon irin girbin tana fara girbin shukar da ta shuka ne. Saboda biyan buƙatar 'yar uwarta sai da ta sa Ibrahim ya rabu da matarsa. Yarinya yarinya kirki suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata. To gashi nan abin da 'yan uwan nata suka yi mata. Daga wannan sai ta ɗauki darasi a gaba.
Duk da haka dai Alhaji, don Allah haƙuri za ka yi Alhaji. Suna buƙatar taimako ita da 'ya'yanta Alhaji. Don Allah ka kai masu ɗauki.
Hajiya Amarya, wake wani irin hali Allah yake da shi ne, wata irin sauƙin zuciya Allah ya miki. To amma shikin tunda kin sa baki, zan je in ga halin da suke ciki. Amma fa ba zan fasa abin da tafi yanzu ba sai da ko zuwa yamma.
Gaskiya mijin yarinyar nan ya cika ƙasaitaccen azzalumi. Alhaji, ya kamata ka tura a kama shi a kai shi kotu.
Tabbas ya zalunce ni. Amma ai ita ce ta zalunci kanta. Isa tun da farko ba ta nemo yaron kirki, miji nagari wanda zai kiyaye manta amanarta ba. Ai da duk wannan matsalar ba ta samu ta.
Duk da haka Alhaji, bai kamata a ƙyale shi ba.
To yanzu ita Sa'adatu ina ka kwanta da ita?
A tana nan ɗaki. Sannu Sa'adatu.
Ga halin da na tsinci kaina ko? Ga halin da na tsinci kaina saboda son zuciya da rashin ɗaukan kaddara. Gaskiya kin ga na karya ƙafa. Da garin bin malamai na, garin bin bokaye na, da na mutu a wannan halin ya zan yi da kaina?
Ishiru Sa'adatu, ki daina faɗa irin wannan magana. Ki nadama cewa ba za ki ƙara aikata abin da kika aikata a baya ba. Sannan kuma ki nemi gafara gurin Allah tare da alƙawarin cewa ba za ki ƙara aikata kuskure irin abin da kika aikata a baya ba.
Yadda za a yi sai ku zo mu je mu ga cikin hajiya tun.
Allah ya sauwaƙe.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, baba. Eh, bayan.
Mato kamar na ga motarsa a waje, bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba, baba. Ka ji baba da wani magana, na gane ka mana, ba baban Khalil ba Ibrahim. Na gane ka.
To shi kenan. Idan in ya zo sai ki ga masa cewa.
A shi ke. Bismillah. Khalil, ka gama aikin da na saka ne? Ah, rufe mun baki. Ka zo ka je kai mun aikin da na saka. Wallahi na ɗan mun aiki ne baba, shi yasa.
Abin da ake gaya min ashe gaskiya ne.
Wayyo Allah na. Baba, bara in ɗan shiga daga ciki in ka gama da Allah.
Alhamdulillah, lafiya lafiya, alhamdulillah. Ya ɗaliban kuma?
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Allah akramaka Allah, wata matsala ce take.
Khalil kuma?
Wallahi malam.
To.
Duk da dai cewa na yi sakaci baya.
Na'am.
Wallahi malam, ban san abin ya kai haka ba sai da na je gidansa.
Subhanallah.
Malam, sai na ga abin ya ɓaci.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Wa iyazu billah. To ai ba komai malam Alhaji Bashir. Ba komai insha Allah. Za mu ga Ubangiji, za mu ga Allah.
To alhamdulillah.
Za mu roƙe shi in Allah ya sa da duk wannan al'amarin za a shawo kansa.
To alhamdulillah.
In Allah ya sa da.
Masha Allah.
Ai ka kwantar da hankalinka. Kar fa ka je ka tada hankalinka a wani abu. Duk abin da aka fawala Allah, to na tabbatar ma za a samu waraka a kansa. Saboda haka mu za mu tsaya mu ga duk yadda za mu yi mu roƙi Ubangiji. Insha Allahu Allah kuwa zai ba mu sa'a a warware wannan al'amari. Masha Allah. Amin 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 amin. Ai ni na ɗauka ma waɗansu abin ne da yawa.
Wallahi malam ne ka san abubuwan na mai da yake na rayuwa.
Masha Allah.
Wallahi sai na zama ina cikin mummunan tashin hankali.
Ai duk wannan ka abin nan ai ba damuwa insha Allah. Ai ba damuwa Allah sa duk da dai muna tare ba wani abu. Allah ba mu lafiya.
Bayan zan je in gaida kuma na kwana biyu ban zo.
To na maka izini ka fita ne dalla kuma malam.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga.